Da farko dai sunana Sirajo Ahmad, kuma an haife ni a nan garin Kano, amma an fi sani na da S Loba akan wannan harka tawa. Kuma an haife ni a nan anguwan Badawa, sai dai a yanzu haka ba nan nake da zama ba, kasancewar wasu dalilai da suka sa hakan. A yanzu haka ina garin Gunduwawa, anguwan Ɗan Sarai. Wannan shine takaitaccen tarihi na a taƙaice.
Yauwa, yanzu ina kai firamare kuma ina kai sakandare?
To, anguwan da nake zaune, wanda gaskiya na jima sosai a anguwan, a nan na yi firamare kuma a nan na yi secondary school. Sabida haka matakin secondary school ɗin a nan na tsaya, sabida ban samu damar ci gaba ba, sai dai ina da yunƙurin yin hakan in Allah ya yarda.
To yanzu me ya ja hankalinka da shiga wannan masana'anta?
To, gaskiya abin da ya ja hankali na wajen shiga wannan masana'anta, abin ya ɗauko asali ne tun lokacin da nake yawan sauraron waƙoƙin wani shahararren mawaƙi, Sadi Sidi Sharifai. So kasancewar ina yawan sauraron waƙoƙinsa, hakan ya sa na fara samun sha'awa tun daga lokacin har zuwa yanzu, har na fara yunƙurin ya za a yi na fara gabatar da nawa. So ina yi dai a kwana a tashi haka a hankali, tun ina yi abun ina ji a raina bai yi ba, sai ma na fara rubutun sai in yar da takardar, kasancewar gaba ɗaya zan ji abin bai yi ba. Na fara jin yanayin abun ne sabida akwai wani bawan Allah, mawaƙi ne shi, Usman Mamus, a nan Gunduwawa yake. So shi ne muka zauna da shi, kasancewar yadda nake jin sha'awar abun, muka zauna da shi, sai yake gaya mun ai zan iya tunda ina da sha'awar abun, kuma mu gwada mu gani in dai ina da baiwa akan hakan, da ke waƙa baiwa ce. In dai ina da baiwa akan abun, to babu shakka zan ji abun yana tafiya yadda ya kamata.
To yayin da ka shiga wannan masana'anta, to da ka zo gida kake tambayar su za ka shiga wannan masana'anta, shin ba wani ƙalubale da ka samu game da iyayenka ko kuma 'yan uwanka?
Eh, gaskiya daman mahaifina ya rasu. Kasancewar ina da shekara 6 ina tunanin ko 7 mahaifina ya rasu. So mahaifiyata nake tare da ita lokacin da na zo na sanar mata da abun, gaskiya ba ta irin nuna ɓacin ranta ko wani abu makamancin haka ba. Ta nuna jin daɗinta sosai, amma ta ja kunnena sosai akan tafiyar ƙishin-ƙishin da take ji akan yanayin abubuwan yadda harkar take. Ta ja kunnena lallai na tsaya na natsu na tafiyar da kuma yadda ya kamata.
Wannan zaure na mai albarka. Yanzu ya kamata ka gaya mana takaitaccen tarihin rayuwarka.
To, salamu alaikum. A taƙaice, takaitaccen tarihin rayuwata, ni dai ɗan nan garin Kano ne kuma.
Rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yau ma ga mu da shahararren shiri mai farin jini mai suna Daga Kannywood. Wannan shiri ne mai farin jini wanda al'umma suke son samun gode da kallon mu da sauraron mu. Allah ya bar zumunci, Allah ya saka da alkhairi. To yau ma ga mu da shahararren jarumi wanda yake ba da gudunmawa a masana'antar Kannywood. To yau babban bakon mu, muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri mai albarka. To ya kamata na faɗi sunansa, amma ba zan faɗa ba tun daga shi ya zo mun shigo da shi shiri wannan shiri mai albarka. Ya kamata ya gabatar mana da kansa, ku ji labari daga gare shi komai da komai. Takaitaccen tarihin rayuwar shi, ku biyo mu, mun gode da kallon mu da sauraron mu. To babban bako, muna maka barka da zuwa wannan shiri na mai farin jini.
Na'am, to, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gaskiya ina matuƙar farin ciki kasancewar yadda aka gayyato ni wannan tafiya mai albarka. Ina wa dukkanin kowa fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya ƙara haɗe kanmu, ko kuma in ce ya daɗa tabbatar da zumunci a tsakaninmu baki ɗaya. Assalamu alaikum.